Nida'u zauja bi ahabbil asma, wato kiran mace ko kiran matarka da sunan da ta fi so. Ana ganewa? Babi ne mai zaman kansa. Kiran mace da sunan da ta fi so. To kaji matuƙar bai ci karo da mai ba da shari'a ba. Kafin mu wuce wannan gaba, ana samun kai komo tsakanin malamai na addinin musulunci da al'umma akan ya ya kamata a kira juna, ko? Duk da yanayin urfinmu, al'adunmu, mace ba ta kiran sunan miji, amma a wasu al'ummomi mace na iya kiran sunan miji. Kuma a shari'a malamai suka ce ba fa laifi, domin za a yi taimaka ruwan hadisai ga matan sahabbai suna kiran sunan mazajensu kuma a gaban annabi. Ana ganewa ai, ta ce wane wane ne kaza ya Rasulallah, kaga ta ce wane kuma annabi yana ji ko bai hana ta ba. Amma dangane da kiran sunan matarka, an gane ai, ka kira sunanta kai tsaye. Duk wanda ya duba fatawa ta 1900 ko da 94, ko sai tana ce 194,535, akwai fatawa da malamai suke bayarwa, majalisar malamai ta duniya. Wannan fatawa sun ba da kai tsaye mutum na iya kiran sunan matarsa. Ana ganewa? Kai tsaye mutum yana iya kiran sunan matarsa, ya ce Hafsa ko ya ce Asma'u, ana ganewa, ko ya ce Aisha. Yana iya kiran sunan matarsa kai tsaye, ba laifi akan haka. Dama inda ake da ja shine wajen namiji, ta kira shi da wani suna na girmamawa shi ya fi. Amma in ta kira sunan nashi, tunda an samu waɗanda suka fi mu sun kira sunan mazajen, to sai malamai suka ce kenan ba laifi tun daga dalili. Ana gane wannan? Amma suna mata, wato ba laifin ya fi yawa wajen mata, sauƙin ya fi yawa, dan nan ko saɓani babu cewa mutum zai kira sunan matarsa dangas. To amma idan matar taka ta fi son ka kira ta da wani suna ba wannan ba, to yanzu kuma ya za a yi? To shine karatunmu na yau. Jama'a muna fahimta? Ga sunanta kuma ya halatta ka kira ta, amma tana da wani suna a gefe wanda ta fi so. Ana ganewa? Ko kai ka sa mata ko wani ya sa mata, amma ta fi son wannan sunan kuma bai ci karo da shari'a ba, to ai an sami yadda ake so. Sai a ci gaba da kiran wannan suna domin soyayya ta yi ƙarfi. To kaji malam ya ce as'id zaujataka binida'iha bi ahabbil asma'i wa ajmalil alqabi. Ka daɗaɗa wa matarka ta hanyar kiranta da suna mafi kyawu. Ana ganewa? Ka daɗaɗa wa matarka ta hanyar kiranta da sunanta mafi kyawu, sunan da ka san ta fi so, wa ajmalil alqabi, da mafi kyawun laƙabi. Wani sunan ba nata ba ne, rataya mata aka yi. Ana ganewa ai. To sai kuma ya zamana an rataya mata sunan, ita kuma ta fi son a kira ta da wannan laƙabin da aka rataya mata. To sai ka mai da hankali a wajen kiranta da wannan laƙabin. Attir ajwa albaiti bi arakil asma'i ila kalbiha. Ka kansasa yanayi na gida, ka sa gida ya kamshi. Kaga wannan isti'ara ce. Yawwa, ba wai turare za ka fesa ba. Ka kansasa gida, ka sa gida ya kanshi. Ta wace hanya? Ta hanyar kiran mace da suna mafi laushi, mafi daɗi. Ana ganewa? Bi ma'ana ka gyara yanayin zamantakewa gidanka ta hanyar kiran matarka da suna da ta fi so a zuciyarta. To kaji, ihris da'iman ala an yakuna hadha al-ism al-jamil ala tarafi lisanika. Kayi ƙoƙari wannan kyakkyawan suna da matarka take so ya zama yana kan harshenka ko da yaushe. To kaji, a san mace idan kira ya yawa har kumbura take yi. Ko da yake kila nan duk 'yan mata ɗaya ne ko? 'Yan mata ɗaya ba su gane wannan. Malam, mata fa har ƙirgawa suke yi, yau sau nawa ya kira sunana, sau nawa ya kira wance.
Ku 'yan mata ɗaya ɗaya ba za ku fahimci wannan ba sai nan gaba. E, sai kun wanke allonku kun sake sabon rubutu. Eh, ƙwarai kuwa. Masu mata da yawa malam suna shan karatu. Masu mata da yawa ba suna ganin ilimi. Amma idan matarka ɗaya sai a yi ta harka baka san ana yi ba. Eh, saboda kana giyawan. Eh, jama'a muna fahimta. Mata da kake gani, don haka in baka san wannan baka sani kuma ka kiyaye. Yau ka kira wancan sau uku, ita baka kira ta ba, malam duka ne kaɗai ba za ta kawo maka ba, amma dai bata ji daɗi ba. Idan kai ɗin ɗan gari ne, wani ƙwaro ne, ka iya tafiyar da su haka kawai. Idan ka kira wannan ka sa ta aiki, yanzu ka kira ta da dalili, sai ka ƙirƙiro dalili ka kira waccan. Yanzu kaga ka yi balance. Jama'a ana ganewa? Yanzu ka yi balance, sai kowace ta riƙa jin me. Amma ka kira ɗaya sau bakwai, ɗaya baka kira ta ba, to dai malam kawai ana dai tafiya. Ai dama mugu ne, ko a wajen kiran suna baya adalci. Kullum wance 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 wance, abin da baka yi tsammanin matsala ba ne a wurin mata, wallahi matsala ne. Tsokana, ka tsokani wannan baka tsokani wannan ba, shi ma matsala. Ka yi wasa da wannan baka yi da wannan ba, matsala. Kai malam, masu mace fiye da ɗaya suna shagalinsu, masu mata fiye da ɗaya suna shagalinsu. Eh, masu mata ɗaya ɗaya an yi hangin ɗinsu a can, an riga an ba su ma san me ake toyawa ba. Kuma ko da liman ne a ƙwarai kuwa, ko da liman ne ya tsaya da mace guda, to Allah ta'ala ya ba da iko liman ya ƙara. Yawa, ni ba nan limamin ku nake cewa ba. Yawa, dan limaman da ke da mata ɗaya ɗayan suna da yawa. Eh, akwai wanda ma suka kafa hujja cewa sai sun gama sabis. Eh, to kuma ka san wai sai sun gama sabis. Eh, wai wani abu ne sabis. Ma magana su ce karatu suke, ka san mata ɗaya na masu karatu ne. Jama'a a ɗan yunƙura. Eh. Allah ka ba mu iko. Ka yi ƙoƙari ya kai ɗan uwa, ya zama wannan kyakkyawan suna da matarka take so ko da yaushe yana kan harshenka, kana kiranta da shi. To kaji, in ma turanci za ka buga sweetheart, sweetheart ba, ai idan baka iya wannan ba akwai matsala. Sai ta ce mijinta analog ne, yanzu ko mazaje digital ne. Ana ganewa ai? Sai ka ce sweetheart. To kaji, ko da ƙoƙari ya kake. Ana ganewa? To kaji, eh, kaji, ko da matar wata babba ce gandareriya, sai ka ce baby. Haka ake yi, ka ce mata baby, daɗi za ta ji. To kaji, ga ta da baby a baya. A to kaji, kuma an ce baby ta yadda. Eh, ka ce mata baby. Yawa, kai wani wuri ma an kaso ka ce my life. Kaga ko my life ai an kai kololuwa ko duk sunaye ne. To kaji, in ma ka iya ka ce beauty. Ha, you are extremely beauty. Ka buga turanci kai ma, ko kai larabci, anti fa'iqatul jamal, anti fa'iqatul jamal. Kai, ai kyanki dukkin fi matan duniya kyau. Kuma ƙarya kake yi. Yawa, kuma ta san ƙarya kake, ita ma ta san ƙarya kake. Amma irin waɗannan ƙarerayi an ba da dama. Eh, ƙarya ce da aka iya samu lada, saboda ƙaryar da za ta taimaka, ƙarya za ta taimaka gida ya kyau. Kai ma dalla da irin wannan ƙarya. Ha malam, ina ai malam, ka ce beauty, wani wuri ka ce my love, kila kuma kana soyayya a waje, ko ka ce my heart desire, ko ba haka ba? Wasu na san duk kun fi ni iyawa. Yawa, dan waɗanda na tuna ne, karatu na tsaya nan, amma kun gane ai duk abin da ka iya. Ɗan lele, ran ke daɗe, gimbiya, ga sunan da yawa. Ai malam, ka nemo suna. Eh, ran ke daɗe, kana ainihin ran ke daɗe, gimbiya. Faqad kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yunadi sayyidata Aisha radiyallahu anha. Kai, annabi ya kasance yana kiran Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, bi ahabbil asma'i ilaiha.
Annabi yana kiran Aisha da sunan da ta fi so. To kaji, fa yaqulu, annabi yana ya Aish, ya Aish, sai a wani yanke shi. Aishan ne amma an yanke shi an mai kwalliya Aish. To kaji, sai ma kana da Aisha sai ka je ka, in baka da Aisha ka je ka nemo. Ko ba haka ba? Duk wanda Allah ya sa ka samu sai. Jama'a, idan muka tsaya tsayin daka muka gyara gidajenmu da kyakkyawan yanayi, mu za mu ji daɗi. Ana ganewa? Wani faɗan babu dalilin yinsa. Wata rigimar da ake yi a gidajenmu, wallahi jama'a, babu dalili. Akwai rigingimu marasa dalili. Eh, ana ganewa? Eh, to Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran ummuna Aisha, yana ce mata mai Aish. Haka annabi yake yi. Ka kusan idan wani girma gare ka ko kana so ka tsara wani girma, ai girman ka bai kai girman annabi ba, amma sai ya sakko daidai ita don ya gaya mata abin da hankalinta zai kwanta. An gane ai? Yawwa, kar ka bari mace ta gane baka son ta. Ai mace ta gane baka son ta, to sai ta ji mutuwa ta fi mata daɗi. Duk wani abin da zai gwada mace baka son ta, kuma ko da wasa, kar ka kuskura, sai ta ji duniyar gaba ɗaya gara ma ta mutu ta huta. Eh, mata akwai son soyayya. To kaji, shi ko namiji ba soyayya ba ne gaban shi. Eh, farashin masara da farashin shinkafa shi da abin da ya fi damun namiji. Su ko mata, ko da masara ko babu, ko da shinkafa ko babu, a buga soyayya. Mata mutanenmu. Faqad kana annabi, to wannan mun karanta. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu laha, annabi yana cewa Aisha, ya Humaira, ya ke yar fara, ya ke yar fara. Kai ma idan matarka fara ce sai ka ce me? Ya ke yar fara. Idan ba yawa, idan baka ce kar ka ce ya kai yar baka, a'a, sai kai hikima ka ce black beauty. Yawa, ko ba haka ba? Yawa, tun da mu ƙasa ce nan muke ta ainihin baƙaƙen fata, sai ka ce mai black beauty. Haka za ka ce, ka samu wani suna kana kiranta, eh, ko ka riƙa kiranta mai kalan kaza. Kai malam, ka san abin da za ka kullo ka gaya mata. Mun fahimta? Iyakaci mu ai ma karatu, amma kai me za ka faɗi? Ka san abin da za ka iya ƙirƙirawa ka gaya mata abin ya yi daɗi. To kaji mace, ai malam, mace in kana gaya mata suna mai daɗi, to kai ma ka fi jin daɗin gida. Eh, annabi yana ce mata ya Humaira, eh, li jamaliha wa husniha, saboda Aisha akwai kyau, kyakkyawa ce. Jamalu da husnu duk kyawo ne Allah ya tara mata. Eh, Aisha ba yar Abubakar. Aka tambayi Annabi Muhammad, aka ce duk duniya wa ka fi so? Annabi yake cewa a cikin maza, annabi ya ce Abubakar. Duk duniya annabi ya fi son Abubakar fiye da kowa. A cikin mata annabi ya ce ya fi son Aisha. Ai tambaye shi aka yi, kuma annabi ya faɗa. Amma duk ƙaunan nan da annabi yake wa Aisha, sai da ya auro mata mata ɗaya bayan ɗaya guda bakwai. Yawwa, karki ce dan mijinki ya ƙara aure baya son ki. A'a, soyayya in ce soyayya sai a kawo miki abokiyar zama. Soyayya ce ta ƙara ƙarfi a ƙwarai kuwa. Duk yadda annabi yake son Aisha, ce duk cikin mata ya fi son Aisha, amma sai da ya auro mata mace bakwai a kanta, bayan ta mace bakwai, mace bakwai. To ke gaba ɗaya uku kawai za a ƙaru. Yawa, uku kawai. Da kin ga ana ƙaro aure, to kada ki alaƙanta shi da me? Da rashin so. Kuma wannan daga cikin ciwon mata. Wannan ciwo ya kama mata. Ita mace daga ran da ka ƙaro aure, to daga ran nan tana ganin ka daina son ta ne yasa ka ƙara aure. Ana ganewa? Daga ka ƙara aure, abin da mace ta ɗauka ka daina son ta ne. Da annabi ya ƙaro mace ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai ya ƙaro wa Aisha, ya daina son Aisha? Waɗannan mata guda bakwai ba wadda ta zo ta cire matsayin Aisha a zuciyar manzon Allah. To kaji, don haka iyayenmu mata sai a gyara. Ƙarin aure ba rashin ƙauna ba ce. Yawwa, ga ƙauna ga ƙari. Eh, kuma wani inda za a ce mai ya rabu da wannan ya ƙaro wata, to gara kuma a barin. Ashe kin ga yana son ki kenan. Amma ƙarin Kawai canjin giya ne da yanayi. Yawa dole ne sai da haka. To kaji kuma akwai dalilai da yawa na ƙarin aure. Mata a kwantar da hankali, a sani abin da Allah ya halatta halal ne, abin da Allah ya haramta haram ne. Tunda Allah ya halatta a ƙaro aure, ku yi haƙuri a ƙaro aure. Ya kuma za ku ji daɗi. Ke kaɗai in ba ki da lafiya komai ya tsaya, haɓa baiwa Allah. Eh, aiki ya haƙuri a samu abokiyar zama, zaman ya fi daɗi. Allah gyara zukatanmu. Wa inda ba qalat sayyidatu Aisha lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da Aisha wata rana ta zo wajen manzon Allah, malam bari ka ji kishi ha a suna, ta ce ya Rasulallah, ya jakadan Allah, kullu sawahibi lahunna kunan, duk abokan zamana kishiyoyina babu wadda ba ta da alkunya. Ya sa alkunya shine namiji a ce baban wane, mace a ce maman wane, ko baban wance, ko a ce mai maman wance, shine alkunya. Ana ganewa kamar da ake cewa annabi Abul Qasim. To duka matan wannan al'ada ce ta Larabawa kuma ko? To kowa yana da shi. Ita Aisha kawai Aisha ce. Ya Humaira, ya Aish, ta ce kai da saura ya Rasulallah, ni ba a ce mu maman wani, ni ma ina so a riƙa ce maman wani. Aisha fa, wanda duk rabin ilimin musuluncin nan tana da shi. Karatun mace, ai karatun mace malam kai dai ayi. Ga ilimi amma kishi ya taɓo ta. Ya Rasulallah, ni ba a duba ni, eh akwai abin da aka ba sauran mata ba a bani ba. Ai kaga wannan abu ne ƙarami ko? Ta ce a'a, shi ma zo a bani haƙƙina. Eh to kaji ya Rasulallah. Faƙala la, sai annabi ya ce fattani bibniki Abdullah, to daga yau ki alkunya da ɗanki Abdullahi. Abdullahi ɗan wajen Asma'u ne. Asma'u ‘yar uwar Aisha ce. Ita Aisha bata haihu ba, sai annabi ya ce a riƙa ce mata maman Abdullahi don a zauna mai lafiya. Eh da mata sun kawo ƙara a saurare su. Kai malam, idan mace ta kawo maka ƙarar kanka, kai mata laifi, ta kawo ƙara wurinka, ka saurare ta kuma ta ji kawo kanka faɗa. Eh sai hankalinta ya ainihin kwanta. Mace ai idan mutum bai fahimci mace ba sai yi ta wahala. In dai mutum bai fahimci mace ba, to yana daga cikin wanda za su wahala a duniya. Mace sai ta sa ka kai ta haushi kamar tsohon kare. Wallahi jama'a, kai ta haushi, kai ta faɗa, kuma ta ma ƙuri ka yi ka gama, ta kuma kaɗa kai ta tafiyarta. To me za ka yi? Dama iya haushin ne kuma ka yi. Shi kenan. To kaji mata iyayenmu kuma mutanenmu. Wa huwa Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma, Ibnu ukhtiha ko Asma, dan yar uwarta Asma radiyallahu anha. Wa kana min ahabbin nasi ila qalbiha. Babu mutum da Aisha ta fi so kamar Abdullahi. Ana ganewa? Ita bata haihu ba, ummuna Aisha, amma yar uwarta ta me ta haihu. Ai dan ya zama nata ko? Dan dan uwanka ba ɗanka ba ne? To sai ta maida shi me ɗanta. Maman Abdullahi haka ake faɗi. To kaji fakana ya ƙulu laha ya umma Abdullah, saboda a zauna lafiya, sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, sai ya ce ya ke mama Abdullahi. Shikenan, dama kukan kenan, yanzu buƙata ta me buƙata ta biya, an zanna lahiya, mama Abdullahi. Wa qala Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattabi Allah ya kara masa yadda yake cewa thalathun yusaffina wudda akhika, abubuwa uku suna dawwamar da soyayyen ɗan uwanka. Ana ganewa? Suna ƙara tabbatar da soyayyen ɗan uwanka musulmi ya ƙaunace ka. Abu uku, bari mu ji su. An tusallima alaihi idza laqitahu, a duk lokacin da ka ga musulmi ka ce mashi assalamu alaikum, malam soyayya ka za ta shiga zuciyarsa, zai ji yana ƙaunarka.
Ƙwarai kuwa, wa an tuwassi alahu fil majlisi. A duk lokacin da mutum ya zo ana zaune, kuna zaune a benci sai gashi, yi ƙoƙari ka matsa ya samu wuri. Malam zai ga girman ka, zai ga yana son ka. Ana ganewa? Zuciyarsa za ta buɗe, ya ji yana ƙaunarka, don ba zai manta da karamcin da kai masa ba. Inda ka bar shi a tsaye fa, yana zara idanu bai samu wurin zama ba, ka bar shi tsaye. To kaji, wa anta da'uhu bi ahabbi asma'ihi ilayhi. Daga cikin abin da ke sa ɗan uwanka musulmi ya ƙaunace ka, ka kira shi da sunansa da ya fi so. Ka kira shi da me? Sunansa da ya fi so. To kaji, wanda suna mutum ya fi so? Wanda iyayensa suka yi me? Suka raɗa masa. To kaji, ai kaga sunan banza yana haifar da gaba. Sunan banza ba yana haifar da gaba tsakanin musulmi. To kaji, ka duba matasa ka gani. Akwai wanda idan ya mutu cikin matasa, malam ba a gane wane ne sai an kira sunan banza. Eh? Mutum ya rasu, ran nan za a ga ana lalubo sunan shi, wani ma bai sani ba, ana faɗi, ana cewa Abubakar ko Muhammad ko Umar, ko ba ka ke ba? Sai a ce wani Umar, sai a ɗauko wannan sunan banzan a yaba mashi kafin ya fito. Ya riga ya ɓace cikin sunan banza. Yanzu dole sai an kira sunan nan mara kyau kafin a gane shi. Jama'a, akwai adalci? Ba adalci. Mu daina kiran juna da sunan banza. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To sai babi na gaba. To ko na tsallake? Wakila fil hikma, ko? Wato an faɗi cikin hikimomi na malamai magabata, al-ismul hasan yaftahu qalba sadiqika lak. Kyakkyawan suna yana buɗe zuciya abokinka gare ka, bi ma'ana ya ɗauke ka ya sanya a zuciyarsa. Kyakkyawan mai suna. To kaji, da za ka gamu da shi ka ce Tanko, shi ba bai san Tanko, ko Audi, shi ba bai san Audi, ko Talle, ita ma ba ta san Talle. Ana ganewa? Duka sunaye ne marasa kyau. Ko da ko alƙabu ne, a dai rabu da su, a kira mutum da mai sunansa na yanka, suna mai kyau. Malaman musulunci suka ce daga cikin haƙƙin ɗanka a kanka, idan ka haife shi, ka kira shi da suna nagari, domin fata nagari lamiri. An gane ai? Idan ka sanya ma yaro Abdurrahman, so kake koyi da Abdurrahman ɗan Auf, ɗaya daga cikin 'yan aljanna. In ka sa mishi Amiru, so kake zama amintacce, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, amintaccen wannan al'umma, in ji manzon Allah. In ka sanya masa Abubakar, so kake koyi da Abubakar, ya zama irin Abubakar. In ka sanya masa Umar haka, in ka sanya masa Aliyu haka, in ka sanya masa Uthmanu haka, kana sanya suna ne don a samo albarkan mai sunan. Muna ganewa? Albarkan mai sunan. Amma yau sai mutum ya je ya ɗauko sunan Larabawa, ƙarshe sunan wani fure ne ko sunan wata kyanwa, sai iyaɓa. Sai an yi nisa ya kira malam ya ce, malam, ka kusan wata 2 da suka wuce an man haihuwa, kuma ma na sanya wa yarinyan kaza, amma na ji kuma an ce kamar ba kyau, ya abin yake malam? To zuwa za ka yi a cire ko za a yi? Da can baka san malam ɗin ba? Eh? Aka san malam. Kafin a yi abu ya kamata a yi mai. In ko an riga an yi, to a rabu da malam ya huta, don yana da abin yi a gaban shi ko? Eh. To mu je. Khairukum khairukum li ahlihi. Wanda ya fi ku gaba ɗayanku, wanda ya fi ku a wurin iyalinsa. Bi ma'ana mutumin da ya fi zama mutumin kirki a cikinku, wanda a wurin iyalinsa ya fi zama mutumin kirki. Akwai wanda zai mutu, gwargwadon yadda ake kukan mutuwarsa, gwargwadon yadda ake jin daɗi an rabu da bala'i. Kuma iyalinsa, saboda ya fitine su, ba su jin daɗinsa, ba za su fito su yi murna ba, Amma ta ciki na ciki. An gane ai? To kaga wannan ba a ji daɗinsa ba. Annabi ya ce wanda ya fi ku gaba ɗaya, wanda ya fi ku a wajen wa? Iyalinsa. Kaji. Azizun rajul, ya kai ɗan uwa mai daraja. Ana ganewa? Kun fi baitika khairan nasi li ahlihi. Ka zama a gidanka mutum mafi alheri, ka zama mutum mafi kirki, riƙatan wa aqafan wa tasamuhan wa mawadda. Ƙwarai kuwa, ka zama mutum mafi alheri riƙatan wurin sauƙi, wa aqafan, ka zama mutum mai laushi, wa tasamuhan, ka zama mutum mai kau da kai, wa mawaddatan, ka zama mai soyayya. Jama'a gashi an tara mana sirrin gida ya kyau. Na farko ka zama mai mutum mai sauƙi. Mutum mai menene? Mai sauƙi. Kar ka zama murɗaɗɗe, ko ta ina ake so a taro ka ba za ka taru ba, ka riga ka murɗe. To wannan matsala ce, murɗaɗɗe matsala ne. To kaji, wa aqafan, ka zama mutum lallausa, ka zama mai lallausa, mutum mai laushi, wa tasamuhan, ka zama mai kau da kai. A laifi biyar sai ka zaɓi uku ko biyu ka yi magana, sauran ka yi mai ka ci girma, ka ɗan kau da kai. Ba ka manta ba ne, in ka tashi faɗan gaba sai a yi carry over. Ɗazu ba kai magana ba, sai ka ce abin nan ba daidai ba ne, ɗazu ma na ga kaza ban yi magana ba ne saboda ka kai carry over. Sai a haɗe duk a sanya shi saboda mai ɓarna ce, kar a bari ta yi mai ta ci gaba. Amma kar ka zama laifi ɗaya magana ɗaya, a'a, ka zama mutum mai soyayya. To kaji, mace tana gida tana dafa abinci a kicin, ka bi ta kicin ɗin kai mata wasa. Kwarai kuwa, tana dafa abinci kana mata wasa, kana sumbatanta, kana mata wasanni wanda za ta ji daɗi. Mace tana son haka. Bari in taya ki aiki, bari in miki kaza. To kaji, kai baki gaida kika yi kyau ba, kai tai. Ita kuma tana ƙoƙarin dafa abinci. Ta Allah ka ba mu ikon yi. Ga hanya mafi sauƙi. To kaji, abinda ake nufi wa alaika bi ihsani suhba, ka kyautata zama da matarka. Ta yaya? Ƙoƙarin fahimtar juna. Ƙoƙarin me? Fahimtar juna. Wai menene matata ba ta so? Me take so? Menene ba ta so? Ana ganewa? Karatu ne ɗan ƙarami. Me take so? Me yasa take son shi? Menene ba ta so? Me yasa ba ta son shi? To kaji, wato karatun halin juna. Karatun me? Karatun halin juna. Wai wannan me ya halayenta? Mace ce mai fushi. An gane ai. Kai wannan namiji ne mai fushi, mai saurin fushi. Akwai mai saurin fushi, akwai mai dawwamamman fushi. Akwai wanda za ta hau sama fu sai ta sauko kamar balan-balan. An gane ai. Fu za ta yi sama, mai saurin fushi, mai saurin sakowa. Akwai wanda in ta yi fushi sai an daɗe ana gogayya, sai an buga. To wannan aikinka ne ka gano haka. Akwai mazajen da ba su san komai game da matansu ba, ba san halinsu ba. Kullum baƙuwa ce, shi ma baƙo ne, bai san komai game da ita ba. Akwai ƙwararrun mazaje, mazaje ba ƙwararru. Akwai namijin da ya san matar shi al'ada kwana nawa take yi, yana sane. To kaji, ran da za ta gama al'ada sai ya zo da ɗan wani abun kwaɗayi. To kaji, idan shigo da wani karatu. Kaji, ƙwarai kuwa. Ai an gane karatun? A'a, to ba a fahimta ba. Akwai namijin da yake gane wannan, ya san kwanakin da matarsa ke al'ada. Akwai namijin da ya san yanayin baccin matarsa, ya san kaza, ya san kaza. Haka ake so. Ma a ce baka karanci komai game da matarka ba, sai dai kana kwalkwalan laifinta, me ta aikata ma ba daidai ba, har ma ka rubuta ka ajiye, da rikici ya kai ku gidansu ka waɗi. Ka ga namiji ya faɗi warwas. An yi asarar namiji, ba a same ka yadda ake so ba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya faɗi khairukum khairukum li nisa'ihi. Annabi ya ce wanda ya fi ku alheri, wanda ya fi alheri a wurin matansa, ba matarsa ba. Malam, mata ɗaya? Subhanallah. Li nisa'ihi, nisa ba jam'i ba. To kaji, khairukum khairukum li nisa'ihi, wanda ya fi ku, wanda ya fi alheri wurin matansa, matansa. Eh, don ku gane karatu. Ya ce wa ana khairukum li nisa'i. Annabi ya ce ni na fi ku alheri, na fi ku kyautatawa wurin matana. To kaji, annabi yana da mata da yawa. Duk wani abin da wani zai gaya maka ya je ya faɗi. Ai in an tara matan kaza kaza kaza, wannan guda ɗayan dubara kake ɗauke da ita? Kai kana ma da dubaran ne? Kana ma da wayan ne? Kana da yadda za ka yi? Wa ya ɗauke maka ɗayar? Shi zai ɗauke sauran. Kai dai ka riƙa fita gwagwarmaya. To kaji, ka zama namiji, a ganka a kasuwa kana kazar-kazar ko a wurin aiki, ka zama namiji, sauran ka bar wa Allah. To kaji, eh, amma wasu idan za a yi misali, to sai dai kawai a rufe asiri. Eh, sun riga sun tsorata. Ana ganewa? Sun tsorata. Wani matar shi ta fi ƙarfinsa, matarsa ta fi ƙarfinsa, baya iya ƙara aure. Yana son ƙara aure amma baya iyawa. Wallahi jama'a, ya riga ya yi mai, ya yi sake ɗan zaki, ya girma. To kaji, shi yasa wani sirri, ka kai shekara 10 baka ƙara aure ba, nan ba wani haɗarin ne ƙwarai kuwa. Mutum idan bai ƙara aure ba, nan ma akwai magana. Jama'a, kuna fahimta? Saboda in ta riga ta kama gida, yara suka fara ɗagawa, ta fara baza fuka-fukai, to fa sai ka zama kawai yaron gida. Eh, amma kafin a ankara ka riga ka tashi da ƙarfinka, ba yadda aka iya, sai dai a yi haƙuri. Sai ai ana karatu a ƙara aure. To ke idan ba a ƙara aure ba, ya zaki da ɗiyarki? Yanzu ma kuna nan overpopulation ake kiran kun wuce iyaka, kun wuce mu da sama da miliyan 20, sama da miliyan 20 mata sun wuce mu yawansu. Kaga in an ce a raba mana, ya za a yi? To da haka akwai abubuwan sallallahu alaihi wasallam nasihan wa mu'addiban. Ko wata rana annabi yana nasiha kuma yana ladabtar da sahabbai. Me yake faɗi? Ya ce akmalul mu'minina imanan, a cikin muminai gaba ɗaya mutanen kirki idan aka tara su, to wanda ya fi su kirki ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su halin ƙwarai. An gane ai? Idan aka tara mutane gaba ɗaya, wanda ya fi su halin ƙwarai, ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su halin ƙwarai ya fi su. To menene halin ƙwarai da ake magana a nan? Halin ƙwarai na farko dai haƙuri da mace. Akwai me? Haƙuri da wa? Da mace. Ba za ka gane mahaifinka ya yi haƙuri da mahaifiyarka ba, malam, sai idan Allah ya saka ya aure. Eh? To kaji malam, auren iyayenmu, kaga aure shekara 50, aure ba shekara 50 ana yi. Eh, mu kuma yanzu aure wani bai kwana 50. Akwai auren da ba su kai kwana 50, sun me? Sun watse. Saboda duk abin da aka gina akan ƙarya, akan ƙarya yake me? Yake tafiya. To kaji, haƙuri da mace, sai kuma kau da kai. Sai me? Kau da kai. Taima abu kana son magana, ka haƙura ka shanye. Abin bai maka daɗi ba, amma ka haƙura kai me? Ka shanye. Mace malam, idan mace ta tafka maka wata kwaɓa, ai za ka ji abin ba daɗi, sai ka haƙura ka shanye, ka yi haƙuri. Eh, dubi yadda shugabanmu Annabi Muhammad yake haƙuri da mata. Annabi fa aka ɓata mai rai, gidan ya bari, kuma ya tabbatar ba zai dawo ba sai ya yi mai, sai ya yi wata, ya kwana 29 ya dawo.
Suna matuƙar son ya dawo, amma suka haɗa kai suka ce yau ai 29 ne, da ma ka cika ɗayan kawai. Annabi fa, annabin rahama, ɗan gatan Allah, amma shi mata ke gaya wa haka. Kuma ya me? Ya haƙuri, ya yi haƙuri. Wani lokaci mata su taso shi gaba, malam, sai Allah ya shigo masa cikin magana, ko sai Allah ya shigo magana a samu ta yi me? To kuma ka san na Allah to fa ba irin na annabi ba ne. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi yana zaune da su kuma yana musu me? Yana ɗagawa. Shi ko Allah ta'ala gardagar, wallahu la yastahayi min alhaq. Ce to ku sani, asa rabbuhu in dallaka kunna, za a kai wajen an yi bidi lahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin ko qanitatin ta'ibatin. To haka ne wa bukara har ƙarshe. Ku yi hankali, kowace iri Allah na iya bashi ya canja ku. Wani wuri kuma, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wa daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Ku zaba. Kaga duk wannan fada ne da Allah ke tarewa manzansa Annabi Muhammad. Kuma babu abin da ya janyo Allah ya shigo ciki sai yadda aka takura wa annabi kuma ya haƙuri, domin Allah ya umarce shi da haƙuri kuma ya yi haƙuri. Idan abin ya yawa sai a waye gari Allah da kansa ne zai magana. To ko daga magana Allah an je ƙarshe. To mu duba yadda annabi ya haƙuri da mata. Jama'a, mu duba Umar ɗan Khattabi mana. Umar ɗan Khattabi, kamar yadda kissa ke gwadawa, wani ya kawo ƙara. Ka ji yadda ake tsoron Umar. Ya zo wajen Umar ya kawo ƙara, suka ce ya hango Umar a shaƙe, an shaƙe mai riga. Wasu suka ce a'a, ya je ne ana sa'insa, ya faɗa ta faɗa, ya faɗa ta mayar masa. Sarkin musulmi Umar. To tunda mutumin ya yi sallama, sai wannan sallama ta ƙwato Umar, sai je ka za ka dawo ne, je ka dawo. Ko da ya fito sai mutum ya ce a'a, ba matsala. Dan uwa, me ya kawo ka? Ce ba matsala, kai dai ka faɗi. Ce a'a, dama gidan ne al'amura suka ɓaci, na zo in kawo ƙara, amma sai na ga cewa duka kan wajja ce. Ya ce ya kai ya akhi, ihtamilha ya akhi. Umar ya ce masa ya kai dan uwa, je ka yi haƙuri da matarka, fa ana ahtamiluha, ni ma kaga wannan haƙuri nake da ita, saboda ka ganta nan in tana tsula tsiyali nake shan wuya, amma mutum ya kirki ce. Ya ce ghassalatul lithiyabi, ita ke wanke tufafina, duk da duk wannan tsiyar da kaga tana yi, ita ke mun wanki. Tabbakatul li ta'ami, ita ke dafa man abinci. Ra'iyatul li auladi, ita ke kula da 'ya'yana. Me wannan yake karantar da mu? A lokacin da mace ta kunna ka, ta kunna ka, ranka ya ɓaci, sai ka tuno ita ke maka wanki da guga, sai ka ɗan sassauta. Sai ka tuno ita ke dafa abinci, sai ka tuno ita ke kula da yara, sai ka tuno ita ke gyara ma wurin kwanciya, sai ka tuno kirkinta, sai ka samu sauƙi. Amma malam mace, malam idan mace ta kunna mutum sai ya ji hajijiya. Mace ba wane mutum? Ai malam mace, musamman kuma idan ita kaɗai ce, ƙwarai kuwa abin ya fi, sai ta baka hutu. To kaji, eh, sai a ba mutum hutu. Eh, to kaji. Amma kaga idan akwai yawa, ko wasa kai da ɗayan aɗan ji haushi, a dawo a ɗan yi balas. To kaji. To mu je. Wa qala Luqmanul Hakim, Luqmanul Hakim shi ko yake cewa yan bagi lil aqili an yakuna fi ahlihi kasabi. Abinda ya dace da mutum mai hankali ya zama a gidansa kamar yaro. Kamar me? Kamar yaro. Jama'a, ya yaro yake? Wasa, iriniya, haka za ka zama kamar ƙaramin yaro, kai ta wasa. Nan kai ba sarki ba ne, a nan ba mai martaba ba ne, can ne waje kake mai martaba. A nan ita ce me? Ita ce sarkin. Wallahi da rawaninka da alkyabba ka za ta ce ka goya ta. Wallahi jama'a, sarki da rawani da alkyabba a waje ana gyara masa alkyabba, gyara kintsi, Nan kuma ta ce na ɗari ka goya ni. Ita ce me? Kuma wallahi haka za a yi. Shugaban ƙasa ya ga mai muku faɗa ya shiga gida a mai faɗa. Shugaban ƙasa, gwamna ya ga mai muku abin da zai yi ya shiga gida a mai faɗa. Eh, ku kuna girmama malam anakallahu akramakallah, yana shiga gida ta ce duka in hau baya, goya ni. Wallahi malam ta ga dama ta ce munafiki, munafikin Allah. Wallahi malam mace ta ce munafikin Allah. Alukunkumi ana ce in fa za a kira sunan sai an ce akramakallah, ana girmama shi ba, mace kuma ta ce munafiki alugungumi, kuma ta sha. To me za a yi? Ko ka duke ta kaya a banza, to ka duke ta mana, kai za ka ji kunya wallahi. Ko ka duke ta kaya a banza, a murkuɗa ma baki, a harare ka, a yi wani irin abu haka, a jujjuya. To kaji mace haiwa ne mutum. Ya kamata ga mai hankali ya zama a gidansa kamar yaro. Eh, ai ta wasa. Wa idza kana fil qaumi, idan ya fito waje, wujida rajulan, sai a same shi namiji, ya zama kamar zaki a waje. Karka yadda arena ka, ka zama namiji da gaske kamar zaki a gida, kuma ka zama kamar yaro, mata su ta yadda suka ga dama da kai. To kaji mace fa ta ga dama sai ka zo ka kwanta ta ce maka tana son goruba, musamman tana da ciki, ko ta ce ma tana son tsamiyar biri. Ana ganewa ai. Ta ce da dai kai wani ne, da dai a ce kai wani ne, da ka je bakin kasuwa ka samo mun tsamiyar biri. Bi ma'ana da kai mutumin kirki ne. To zai sai kama hanya. Ƙarshe ka aiki yaro ta ce a ni naka nake so. Eh, ni naka kai nake so ka je. Kuma ya tashi ya je. Wato mace da kake gani malam, idan Allah ya taimaki mutum ya fahimci mace, ya fa huta da wahala. Domin abin ba zai ɓata maka rai ba, dama ka san za a yi. Eh, wanda ya sai rariya san za ta da ruwa ko? Ka san za a yi, to dan an yi ba mamaki in dai mace ce. Wa inda ma ja al-imamu Ali ibn Abi Talib, a lokacin da Ali dan Abi Talib ya zo ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah, yakhtubu sayyidata Fatima, yana neman auren Fatima. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa hiya laka, na baka ita. Kun ga yadda ake ba da aure, hiya laka, na baka ita. Ko da wannan kalma mace ta zama macen mutum. Hiya laka, in dai wali ya ce hiya laka, na baka, to magana ta kare. Ya ce amma akwai sharaɗi guda. Eh, ala an tuhsina suhbataha, zaka kyautata zama da ita. Yanzu kaga ƙwararre wanda ya fi kowa ƙwarewa a zama da mata shine Annabi Muhammad. To shi yake gaya wa Aliyu, to zaka kyautata zama da ita, sharaɗin kenan. Ya ce a'a, sai kana da gida wuri kaza, sai kana da mota iri kaza, ko a'a, an tuhsina suhbataha, a zauna zaman mutunci, zaka mutunta ta, zaka yi zama da ita zama irin na mutunci ƙwarai kuwa. To kaji ƙala Fa'alubi, Fa'alubi yake cewa man ahsana siyasata ahlihi, duk wanda ya kyautata iya zama da matansa, kana ahlan li siyasatin nasi, to yana iya shugabantar mutane. Eh, wannan wata formula ce za a bamu in za a yi zaɓe. Eh, idan ga mai huɗu, to ka san ɗan kwaramniya kenan, mai mata huɗu ba ko uku haka, eh, to ɗan kwaramniya kenan. Amma mai guda ɗaya ina, eh, yana dai gefe. To kaji yanzu aka ce zaɓen nan da za a yi, waye kake ganin mai mata da yawa? Ku za ku je ku nemo. Wallahi jama'a, iya zama da mata da yawa alama ce ta kana iya jagoranci, saboda ɗan abin da bai kai ya kawo ba rigima ne. Malam, mata fa Idan kana ɗakin wata, kana ɗakin wata, ka buƙaci wani abu, ga wata kusa da kai, ka ce ɗan miƙo mu ruwa nan, to ya zan bala'i, rigima ta haɗu. Eh, saboda ita ke mulki yau, ita ke duty, ita za ta kawo ruwa. Kuma ko da ba ta kusa, kuma ko da abin emergency ne, gaugawa ke akan wannan, ko dai ta kama rigima da waccan ko ta kama rigima da kai, sauƙi sauƙin ta ma ta yi rigimar da kai, don kada abin ya kace a can. Haka suke. Mutumin da ya iya tafiyar da mata, ya iya riƙe gida, ya siyasantar da gidansa, gidan ya tafi lafiya lau, ku ba shi jagoranci zai iya. Ana ganewa ai? Amma duk mutumin da kuka ga gidansa ya ƙwace masa, wallahi ko kun danka masa amana ko ba zai riƙe ba. Duk wanda ya kasa riƙe amanan matarsa bai iya riƙe amanan al'umma. Ku lura da wannan. Duk wanda ka ga matar shi ta fi ƙarfinsa, hadari sa gabanka inda kake so, abin da ta ga dama take yi, turar da kuka zaɓe a mulki ko a siyasa, matar shi kuka zaɓa. An gane ai? Ka je ka duba tarihin mulkin siyasa, akwai wanda yana gwamna ko sunan matar shi ba a ji. Yana gwamna, namiji kenan, yana gwamna ko sunan matar shi ba a ji. Amma akwai wanda an fi jin sunan matarsa fiye da shi, ita ke gabatar da abubuwa. Har ma an gano ana neman alfarma sai a ce aje wajen hajiya. Hajiya ake ta kome, aje wajenta. Eh, sai a je gunta. An gano shi ba kowa ba ne, ita ce komi. Wannan lalacewa ce. Wannan yana daga cikin abin da za mu lura da shi wajen zaɓen shugaba. Waye namiji a gidansa zai iya zama namiji a ƙasa. Duk mutumin da ya zama namiji a gidansa, to in ya fito waje zai zama namiji. Ana ganewa ai? Idan ya zama wani sakata, sunan wata doya, ya zama gaya nan ba ya da tasiri a gidansa, malam, kuna ji kuna gani ana cutar ku yana kallo, ba abin da zai yi. To kaji
Kuma ra'isul masjid mun zaɓe shi ba zai iya yi.
ai ko ina ka kai shi sai ka ga gazawa. Ai ba dan gwagwarmaya ba ne. Eh, shugabanci ina, a shugabanci rigima ce. Shugabanci ba ai rigima ce, sai wanda ya shirya. Eh, shugabanci gwagwarmaya ce. In dai za ka yi shugabanci mutum biyu, sai ka saba wa ɗaya. Eh, kuma sai ka zama mai yanke magana. Kaza kawai za a yi, kaza za a yi. Dama mu tsarinmu kenan a musulunci. Demokaradiyya ce dangin hauka, ko ba haka ba? Hauka ne. The people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. Su suka tsara wa kansu tsari. The people in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Kai da kaga musulunci kaga demokaradiyya, kasan sun yi hannun riga, ba za su haɗu ba. Sannan akwai bambanci a shugabanci. Leadership in democracy, shugaba ne da baya da ta cewa. Shugaba na demokaradiyya shugaba ne da baya da ta cewa, sai wasu sun yarda, ya kai musu takarda sun yarda. Ana ganewa? Eh. Sannan dictatorship musulunci bai da shi ba. Al-istibdadu bir ra'ayi, abin da nake so dole shi za a yi. A'a, shi musulunci yana nan tsakanin me? Tsakanin wannan demokradiyya na sakaci da kuma me? Da kuma dictatorship. Shi yasa suka ce the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities in the ummah. Kenan ko da za a yi shawara da mutane, ba kowa ya kamata ya zama dan kwamitin masallaci ba. Kuɗinka bai sa a saka dan kwamitin masallaci. Shekarunka bai sa a saka. Menene experience ɗinka? Menene contribution da za ka iya yi? Ana iya sa matasa kwamitin masallaci su ba da abin da ake so.
Ana iya sa matasa 'yan majalisa su ba da abin da ake so. Ana iya sa dattijai kuma su ba da abin da ake so. Ana kula da mai competency ko cancanta, competent mutum wanda ya dace. Shi yasa yake cewa he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities in the ummah. Amma idan an gama duk abin da za a yi, kasan musulunci ba gidajen addini wani. Sai ce the final word after consultation, the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. The final word after consultation lies with the leader, not with the majority. Yanzu dai ya ji ra'ayinku da fahimtar ku, zai yi tunani sai fitar da magana. Ko a gidanka kake shugabanci, idan wannan ba ta so a yi kaza, wannan tana so a yi kaza, idan baka zama namiji ba, ba za ka iya cewa eh ko a'a ba, sai a yi ta gwara ma kai. To in kuka samu shugaba a ƙasa ko a jiha wanda mata ke iya gwara masa kai, to malam da an gwara mai kai sai ya gwara kanku, haka kuma za a ƙare. Amma idan ya zama namiji ya ce kaza za a yi, da yawa fa yau matanmu suke faɗan makarantar da za a kai yaro. In ta ce a kai yaro makaranta kaza, kai akwai wanda zai kai yaro makaranta uwar ta canja mai. An gane ai, renin mataki mataki ne. Renin ba? Eh, renin mataki mataki ne. Ya danganta da yadda ta gan shi ya zama kamar wani talotalo. In ta rena shi kenan. Amma da ka ce ga abin da na tsara, haka kuma za a yi, a tafi a haka, sai ka ga lalle ta yi laushi za ta bi. In ka dawo sallah sai ka ce to wancan na so mu zauna mu tattauna, wannan dai shine abin da nake so, amma me ya shawara ki? Ki za ta yi taka tsantsan, ta san cewa kana iya facakali da me. Namiji namiji ne, don haka ma kake namiji. Idan Allah yana kiran maza sai ya ce ar-rijalu, ko ya ce rijalun la tulhihim. Kasa akwai bambanci tsakanin rijalu da zukuru. Zukuru su ne 'yan jima'i a haifi 'ya'ya, abin da suka iya ke zukuru. Kowa na iya zama zukuru, amma rajulu ba kowa ba ne rajulu. Namiji ba kowa ba ne. To kun rajulan, ka zama namiji. To kaji ko mutum ya je zai yi aure, matar shi ta rusa auren, ya je ba da haƙuri, bai jin kunya. Ce to ayi haƙuri, wallahi ta gidan ce ta abin nan, wai ta gidan ta abin nan, kuma shi kenan. To wallahi radda aka zo ana son auren diyarsa, in ta ce eh eh ne, in ta ce a'a a'a ne, yanzu ke da gida? Ba a lalace ba. Don me kake namiji? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Eh, kaji duk wanda ya iya siyasa a gidansa, eh, ku binciko wanda ya fi ƙarfin gidansa ku zaɓe shi. Wakila fil hikima man lanat kalimatuhu wajabat mahabbatuhu. Duk wanda ya zama yana da sauƙin hali, to kuma za ka ga ƙaunarsa ta me ainihin ta samu, ana ƙaunar shi. Ja'a rajulun ila ahadi hukama ila arab. Wani mutum ya zo wajen ɗaya daga cikin masu hikimar Larabawa, ga abin da ya ce, kaifa akunu khairan nasi, ya za a in zama mafi alherin mutane, mafi kirki? Faƙalar hakimu sai ya ce, idza kunta khaira rajulin fi baitihi, idan ka fi kowa kirki a gidansa, gidanka an fi jin daɗinka fiye da kowa, kunta khairan nasi, za ka zama wanda ya fi kowa cikin mutane. Ƙwarai kuwa haka za ka zama. Eh, faƙalar rajul, mutumin ya ce, wa kaifa akunu khaira rajulin fi baiti, ya za a yi in zama mutumin da ya fi kirki a gidansa? Ƙala sai ya ce, bi husni suhuba wa tibil ishra limra'atika wa auladika. Ka zama mai kyakkyawan zamantakewa, mai daddada zamantakewa mai daɗi, ana jin daɗin zama da kai, da ka dawo daɗi ya dawo. Ba wai da ka dawo kowa ya shiga uku ba, a'a, da ka dawo daɗi ya dawo wa matarka, daɗi ya dawo wa 'ya'yanka. Muna ganewa? Ka zama haka a wajen matarka, ka zama haka nan a wajen 'ya'yanka. To ina ga kamar mun zo wata gaba ko?
Mu tsaya wannan gaba ta ashiruhunna bil ma'ruf ko? Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu dora daga ita wannan gaba din. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan hada sallah da ake yi, kamar yadda Imam ya bayani, sauƙi ne daga cikin sauƙi da aka yi mana a addini. Dalilin da ya sa aka yi wa mutane wannan sauƙin a wancan lokaci, al'umma ce da suke zama a wuraren da ma ba wutar lantarki. Ba wutar lantarki, sannan akwai yawan rafi, ga taɓo, ga duhu, kuma gidajensu ɗaya can ɗaya can ɗaya, ba titi ba ne kwalta irin tamu. Ana ganewa? Kuma ba a mai da haɗa sallah a wancan lokacin ya zama wajibi ba, ba wajibi suka mai da shi ba, har ma idan ba a haɗa sallan ba yakan zama matsala. Magabata ba su taɓa yin haka nan ba, ba su taɓa yin haka nan ba. Mu yadda muka ɗauki ibadar sallah, wato wani abu ne bari in wa Allah sallah in huta. In da ya zama na sallan nan ba kana yin ta ba ne don jin daɗi, kana yin ta ne don ka yi ka huta, kawai kai wa Allah sallah ka huta. To wannan ya gwada cewa ba ruwan Allah da sallarka. Allah baya son ibadar da an ƙosa, an riga an ƙosa, kana yi ne don ka huta, ka yi ka huta. Bi ma'ana in za ka samu ba za ka yi ba, in son ka ne ba za ka yi ba, ko dan dole kake. To Allah yana so ka bauta mai kana mai son ibadar. Muna ganewa? Ka bauta wa Allah kana mai son ibadar, kar ya zama kana so ka yi ka huta. Allah baya son irin wannan. Yanzu wannan karatun da muka yi, wala Allah ya ɗan taɓa wani abu kaɗan daga cikin matsalolinmu na gida. Ɗan abu kaɗan da ya taɓo a matsalolinmu na gida, kuma za mu je mu sanya shi cikin aiki, addininmu ya gyaru. A lokacin da da an yi sallan an haɗa, to ɗai-ɗaya ne wanda za su tafi wurin wata ibada da za ta amfane su. Galiban daga kallon labarai sai kallon talabishin sai matsa-matsa waya. Ana ganewa? Idan ka je masallacin da ake karatu tsakanin magariba da isha'i ana karantarwa, neman ilimi wajibi ne, haɗa sallah ko ba wajibi ba ne. Jama'a muna gane wannan? Wato ina son wannan ya kaffafa mana ne a zuciyarmu, kar mu ɗora wa kanmu abin da Allah bai ɗora mana ba. Abin da Allah ya wajabta mana shine neman sanin Allah. Wannan wajibi ne, babu saɓani. Amma haɗin sallah a wasu lokuta za ga akwai sakaci a wurin haɗa sallah. Muna yin abin da mamu suke so ne kawai. Mala a haɗa mana sallah, a haɗa mana sallah. Ina za ka? Idan an haɗa, me za ka yi? Ka tambayi kanka. So yake kawai haɗa sallah. To sai ka ce fito kai mana bayanin hukuncin haɗa sallah. Ko ba ka ba? Yi mana bayanin hukuncin haɗa sallah. Yaya annabi yake haɗa sallah? Me yasa ya haɗa sallah? Ba mu jawabi. Ɗaya ɗaya ne za su yi maka bayani, saura ba za su iya ba. Amma me yake so? Liman ya biya masa buƙata. Wani ma in liman bai gani ba sai ce liman akwai hadari. Duk wannan rashin ladabi ne, ƙillatul adabi ne. Liman ne kaɗai ke da hurumin cewa a haɗa sallah ko kada a haɗa, shi ke da wannan huruminsa ne. Idan ya ce kada a haɗa, ka ji haushin shi a zuciya, to ba shi kake saba ma ba, saban Allah kake. Wannan huruminsa ne. Idan liman ya so ya ga wasu malamai a wurin ya shawarce su, to shi liman ne ya so ya shawarce su. Ya kuka gani? Meye maslaha? Meye amfanin haɗa sallan nan? Ko meye amfanin karatu? Wane ya fi amfani? Wane ne dole a addini? Idan ya shawarci masana, to yanzu masanan ne kaɗai za su ba shi bayani. Kamar yadda idan wani abu ya ɓaci a matsalar gini, za a shawarci injiniyoyin gini, don su ne ma'abota ahalu zikiri a nan. Idan kaza ya taso ana shawartar masana a wannan fannin. To idan wannan hukunci na addini ya taso, ana shawartar masana a kan shi su ba da mai, su ba da shawara. Don haka ina kira ga kaina da 'yan uwana musulmi masu daraja, Mu sani wannan haɗa sallah yadda muka ɗauke shi ba haka yake ba a shari'a. Shi sa masallatai rayayyu in ka je inda karatu ya ratsa su, to sai ka samu ba a ma dai damu da haɗa sallah ba. Ɗazu muna tattauna wannan, ni dai a wajen malami na inda nake aƙalla haɗuwata da shi ya kai shekara 30, kuma ina karatu a nunsa tun da nake ban taɓa ganin radda aka haɗa sallah ba, ban taɓa gani ba. Saboda karatu shine wajibi, don haka shi ko ranar sallah ma sai ya karantar, ko ranar sallah sai ya karantar da wani karatu. Saboda wannan karatun shine abin da ya zo da mu duniya, mu san Allah don mu bauta wa Allah. Don haka mu fifita karatunmu da muke na magariba akan haɗa sallah. Mafi yawan masu so a haɗa sallah wanda ba sa zama wurin karatu ne. Mafiya yawa masu gaggawan a haɗa sallah, to ko da ma ba a haɗa sallan ba ana karatu dama ba sa zama. Kuma su za ka samu, a yi haƙuri in faɗi wannan kalma, su ne jahilan cikinmu, wanda in ka ba su addinin ba san komai a kan shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Wanda yake ilimi shine mai zama wurin ilimi, wanda baya zama a makaranta bai gane ilimi. Ba su san addini ba kuma suna so su yi control ɗin addini. Duk abin da ya tashi na ilimi a masallaci, wallahi sai kaga kowa yana sa baki, a yi ko a bari, gardama ta tashi a masallaci, ai ba a kyauta ba, an kyauta. A ina ka gano ba a kyauta ba? A ina ka gano an kyauta? Domin wannan magana sai Allah ya tambaye ka ita. Da wane ilimin, da wane ma'aunin ka gane liman da ya haɗa sallah ya kyauta, ko liman da ya ƙi haɗa sallah bai kyauta ba? Da wane ma'auni ka gane wannan? Da maulanka? Kuna fahimta jama'a? Idan babu wani abin da za a yi, ba karatu, ba wani dalili, ana cewa ma kowa ya sallah a gida. Annabi ya sa an sanar haka. So don haka ya ku ƴan uwa, mu kiyaye dangane da wannan haɗa sallah, kada ya zama abin da zai riƙa raba kanmu a masallatai, har ya janyo wasu na yin furucin da ba ilimi a cikinsa, ba kuma hankali a cikinsa. Mutum yana faɗin abin da ya ga dama saboda kawai ba a bi son zuciyar shi ba, kuma ba ya da hurumi, ba ya da ikon ya ce a haɗa sallah ko ka a haɗa. A matsayinka na ciyaman na kwamitin masallaci, kai baka isa ka ce a haɗa sallah ko ka a haɗa ba, baka isa ba, don ba aikinka ba ne. Wannan aikin liman ne. Liman ne zai duba ga ya dace a haɗa sallah ko kada a haɗa. Wanda yau da za a zo a haɗa wasu sallolin kuma rigima zai zama, saboda ba a karatu ba. Misali wani ya zo ce ya haɗa azahar da la'asar, da za a ƙare? Ba rigima za a yi ba? Ba mu taɓa ji ba. Dama ya za a kaji tun da baka zo wajen karatu ba? Dama baka taɓa ji wa mana. Abin da ka so ka ji na gulmace gulmace shi kaɗai kake ji. Abin da baka so ka ji ba baka jin shi. Tsakani ga Allah mun ɗauki abin yadda muka ɗauke shi, ba haka yake ba a shari'a. Shi yasa nake ba limamai shawara, ku sa littafin da ya bayani akan haɗa sallah, ku koya wa mutane haɗa sallah akan ilimi. Duk da masu wannan surutun, ko an sa littafin koyar da haɗa sallan ma ba za su zauna ba. Waya za a yi da su? A wane wuri ne masu ilimin cikin al'umma suke sakkowa su bi jahilan cikin al'umma? Yanzu su ke riƙe da ƙasar nan? Masu ilimi. Wa aka sa gwamnan banki? Jahili ne ko ya yi karatu? Gwamnan banki. Ministan kuɗi ya yi karatu ko bai ba? Ministan mai ya yi karatu ko bai ba? Ina kaga an ɗauki jahili ɗaya an sa, kuma akan abin da ya iya aka ɗora shi aiki. Haka ne ko ba haka ba? Ya za a zo masallaci a ɗora liman, kai kuma ka riƙa ganin kai ne za ka yi control ɗin shi? Akwai adalci? Mu samu tarbiyya, mu gyara zukatanmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Assalamu alaikum warahmatullah.